Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 15 ga watan Janairu shekarar 2024 miladiya. Ga takaitattun labaran a yau tare da ni Karimata Abdullahi Mai Kano. Kwana 7 na kasa barci saboda jiran hukuncin kotun ƙoli, in ji Bala Muhammad. Yadda kisan ɗaya daga 'yan mata shida a hannun masu garkuwa ya fusata 'yan Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya fita taron tattalin arziki na duniya. Najeriya ta tashi da kunnen doki da Equatorial Guinea a wasan AFCON. Cikakkun labaran tare da ni Karimata Abdullahi Mai Kano. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ce kwana 7 ya kasa barci saboda jiran hukuncin kotun ƙoli kan zaɓensa. Bala Muhammad ya shaida wa magoya bayansa cewa barci ya gagare ni ne saboda kullin da wasu tsofaffin shugabannin jihar suka je suka yi a fadar shugaban ƙasa da nufin ƙwace kujerata. Sun shaida wa fadar shugaban ƙasa cewa ni matsala ne kuma zan ƙara zame musu babbar matsala idan na ci gaba da zama gwamna. Amma cikin ikon Allah mun yi duk mai yiwuwa kuma mun yi nasara a kotun ƙoli. Sun je sun ƙulla makirci don shiga tsakanina da abokina, mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shettima, da ma shi kansa shugaba Tinubu, duk da cewa yana yabawa da ayyukan da muka yi a jihar, inji shi. Gwamna Bala ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan rashin tsoma baki a harkokin shari'a, lamarin da ya haifar da hukuncin da aka yanke a ranar Juma'a. Ya kuma yaba wa kotun ƙoli bisa adalcinta ga dukkan ƙararrakin da aka shigar a gabanta, inda ya ce hukunce-hukuncen na ranar Juma'a sun dawo da martabar ɓangaren shari'ar a matsayin matakin ƙarshe na share hawayen talaka. Daga nan sai ya ce yanzu abin da zai fi mayar da hankali a kai shine yi wa al'umma aiki tuƙuru da kuma samo wanda ya cancanta da zai maye gurbinsa ya kuma yi wa al'umma aiki fiye da shi. Nan kuma bayanai na cewa ɗaya daga cikin 'yan mata shida da aka yi garkuwa da su a Abuja, babban birnin tarayya, tun mako ɗaya da ya gabata ta mutu a hannun masu garkuwa da su, lamarin da ya fusata jama'ar ƙasar. 'Yan bindiga ne suka yi dirar mikiya a gidansu da ke yankin Barwa a Abuja, tare da harbe 'yan sanda uku kafin daga bisani su yi garkuwa da 'yan matan da mahaifansu. A cewar rahotanni, 'yan bindigar sun hallaka Nabiha, ɗaya daga cikin 'yan matan, a ƙarshen mako, wadda ɗaliba ce a jami'a, bayan da danginta suka gaza biyan kuɗin fansa. Wani ɗan uwan 'yan matan ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigar sun miƙa wa 'yan uwan Nabiha gawarta. 'Yan bindigar dai sun yi barazanar halaka 'yan uwan Nabiha da ke hannunsu idan ba a biya su kuɗin fansa ba nan da ranar Laraba. Biyu daga cikin 'yan sanda ukun da 'yan bindigar suka harba a lokacin da suka kai hari su ma sun mutu, kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. 'Yan sanda sun ce suna yin duk mai yiwuwa domin kuɓutar da 'yan matan, sai dai ba su tabbatar da mutuwar Nabiha ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce kisan Nabiha wata tunatarwa ce cewa 'yan bindiga na cin karensu ba babbaka a ƙasar nan, inda kuma ya yi kira a kawo gyara a harkokin tsaro na ƙasar. Shi ma Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Labour, ya ce batun garkuwa a babban birnin ƙasar manuniya ce kan rashin tsaro a sauran sassan ƙasar. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. A ranar Lahadi ne mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya bar Abuja domin halartar taron shekara-shekara na dandalin tattalin arzikin duniya Davos da za a gudanar daga ranar 15 zuwa 19 ga watan Janairun shekarar 2024. Shettima zai bi sahun sauran shugabannin siyasa da na kasuwanci daga sassan duniya don halartar taron na tsawon mako guda. Taron zai haɗa da manya daga fannin siyasar, kasuwanci, al'adu da sauran shugabanni don tsara manufofin duniyan yankin da masana'antu. A cewar mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Stanley Nkwocha a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, mataimakin shugaban ƙasar zai kuma jagorantar ƙaddamar da wani shirin kamfanoni masu zaman kansu da ya shafi shirin cinikayya ba tare da shinge ba a nahiyar Afirka. Ana kuma sa ran zai yi wata babbar tattaunawa da manajan darakta na kamfanin kuɗi na duniya IFC, Muktar Diop, da Prime Minister Vietnam Pham Minh Chinh da dai sauransu.
Wasan Najeriya sun tashi kunnen doki a karawar da suka yi da Equatorial Guinea a ƙasar nahiyar Afirka ta AFCON da ake yi a Ivory Coast a karo na 34. An tashi a wasan da ci ɗaiɗai. Wasan ya wakana ne a filin wasa na Abidjan, babban birnin ƙasar ta Ivory Coast. Ɗan wasan Equatorial Guinea Ivan Salvador ne ya fara zura ƙwallon a ragar Najeriya a mintuna na 36. Minti 2 bayan hakan ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya farke ƙwallon. Ɓangarori biyu sun yi ta zubar da damammaki a karawar, musamman ma 'yan wasan Najeriya. Najeriya za ta haɗu da Ivory Coast a wasanta na biyu a wannan rukunin a ranar 18 ga watan Janairu, yayin da Equatorial Guinea kuma za ta fafata da Guinea Bissau. A ranar Asabar a wasan farkon buɗe gasar, Ivory Coast ta lallasa Guinea Bissau da ci 2-0. Muna jiran ra'ayoyinku game da waɗannan batutuwan. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram da TikTok da kuma YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.